Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa a kan abin da yake faruwa a halin yanzu da Musa Mai Sana'a. Asiri ya tonu a kan dukan da aka bayyana an yi mai, kamar yadda a yanzu haka ya bayyana cewa za dai a ji muryarsa, amma ba zai bayyana fuskarsa ba. A yanzu haka gaskiya ta bayyana a kan wannan batu, kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, ka biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo, domin za mu saka maka wani cikakken bidiyo ka saurara domin ka ji wai shin da gaske an daki Musa Mai Sana'an ko kuma ba a dake shi ba. Kafin mu kawo maka cikakken wannan rahoto, mai sauraro, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kar ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo maka suna matuƙar burge ka sosai matuƙa. Mun gode. To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa a kan abin da yake faruwa a halin yanzu da jarumin Kannywood wato Musa Mai Sana'a. Kamar yadda aka bayyana cewa an mai dukan tsiya sakamakon irin yadda suka fito suke tallata Bola Ahmed Tinubu, da kuma yadda ya fito ya mayar da martani ga Sadiq Sani Sadiq. Wanda idan ba za ku manta ba, a halin yanzu mutane da yawa suna goyon bayan Sadiq Sani Sadiq akan maganganun da ya fito yi na cewa kada a ƙara zaɓar Bola Ahmed Tinubu a matsayin shugaban ƙasa, wanda wasu da yawa suna ganin cewa maganar da yi kwangila aka bashi, wasu kuma sun bayyana cewa ba kwangila ba ce ba. Jarumi Musa Mai Sana'a ya fito ya mayar mai da martani, inda ya bayyana cewa duk abubuwan da ya fito ya faɗa kawai dai ya fito ya faɗa ne domin ya fito ya tallata wani ɗan siyasa. Musa Mai Sana'a yana goyon bayan a ƙara zaɓar Bola Ahmed Tinubu a shekarar 2027. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, ga wannan cikakken rahoto, ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe ka ji irin abubuwan da mutane suke bayyanawa dangane da irin yadda aka daki Musa Mai Sana'a ɗin. Muna ƙara tuna maka dai da har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.
Wai dan Allah in tambaye ka.
Eh.
Wai na da ana mai sana'a ya sha kashi.
Eh.
Wai dan Allah, dan Annabi, da gaske ne ko kuma a'a?
Eh. Eh.
Ta.
Eh.
Da gaske ne an tika mai kashi?
Har ice an tattafka mai wai.
Na'am.
Har ice an tattafka mai.
Aha. A na ƙara. Na kuma ya amin saboda manzon Allah.
Eh.
Na ƙara kuma yaɓa.
Shawara zan baka, mai sana'a, dan Allah dan Annabi min share din wannan bidiyon. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. Na farko, mai sana'a, a shawarar da nazo zan baka, ba dan in ci zarafin ka ba ne ba, na zaɓi in zo wannan kafa ne domin in baka shawara. Da farko dai ina so a kodayaushe mutanen mu 'yan social media, ba ma iya kai kaɗai ba, wannan shawarar, mutum ya rinka guda harshe. Kun ga wannan bakin, wannan harshen da Allah Ubangiji subhanahu wataala ya hore mana shi, a kodayaushe idan muka je muka yi mistake, muka je muka faɗi abin da zai fusata al'umma, to wallahi sai harshe zai kai ka ya baro ka. A koda yaushe mu rinka gudun zuciyarmu, abin da ta saka mana da kuma abin da za mu faɗa da zai je ya dawo. A rinka gudan wannan harshen. Yanzu mai sana'a, kaga kana da iyalai, kana da mutuncinka a wajen yan uwanka, akan kuɗin da bai taka ya kara, duk abin da za a baka a rayuwar duniya nan, mutukar ba zai saya maka mutunci a idan al'umma ba, ba shi da amfani. Yanzu da Allah ina amfani yanzu a ce kana da iyalanka da yaranka, ba ka taka wani ba ka a kawai an zo an samu an dake ka. Saboda me kai ka? Saboda harshen ka kai ka kaji ka faɗi abin da ya fusata al'umma. To kuma wannan al'umma da fa duk sun ruba da nan da kuɗin da suke baku da wani tallar dan siyasa da kuke, duk suna yi ne don saboda sun ga kuna da masoya, kuna da al'umma. To yanzu ka ce min a kaso wannan abin da ka je kai, wallahi duk wani mai son ka, billahi zuwa ramana, sai dai wanda yake samun karuwa daga jikinka, amma duk wani fans ɗin ka samu ya gudu sandiyar wannan furcin da kai. To ina waɗanda dalili? Dan Allah dan Annabi, mutane ma rinka guda harshe, saboda harshe shine zai kai ka ya baro ka wallahi. A rinka kiyaye harshe, a san baki me zai faɗa.
Saboda idan ka san me baki za ka faɗa, ba ka san me za a mayar maka da shi ba. A rinka kiyaye harshe. Sannan kuma yanzu ina waɗan dalilin yanzu wannan dukan, idan har ta tabbata an maka dukan nan? Allah Ubangiji ya kiyaye, Allah Ubangiji ya kare. Shawara ta gare ka shine ka ƙara guda harshen ka idan za ka yi siyasa. Duk da ka iya siyasar ka, ba gyara zan baka ba, amma ka rinka guda harshe, ka sa abin da za ku faɗa wa al'umma wanda za su karɓa. Ba amfani irin wannan da girman ka da mutuncin ka zo ana dukan ka, bai kamata ba. Allah Ubangiji ka sa mu dace, Allah Ubangiji ka kiyaye, Allah Ubangiji ka kiyaye.
To mai sauraro, kamar yadda yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan labarai tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda mutane da yawa suka fito suke ta maganganu akan Musa Mai Sana'a, akan irin abubuwan da suke faruwa a halin yanzu, wanda mutane da yawa suna ganin cewa tabbas ya daina irin waɗannan abubuwan da yake, domin shawarwari ake bashi wanda bai kamata ya fito yi wa Sadiq Sani Sadiq magana ba akan abin da ya fito ya faɗa na cewa mutanen Arewa su san wanda za su zaɓa a yaƙi da zaɓar Bola Ahmed Tinubu, domin ya bayyana cewa baya yi wa ƙasa aiki, haka zalika kuma kashe-kashen da ake yi ya yawa. Wasu da yawa suna ganin cewa tabbas maganganun da ya faɗa haka ne, wasu kuma da yawa suna ganin cewa tabbas ta maganar Musa Mai Sana'a wata kwangila ya karɓo, hakan ne sa a yanzu haka yake bayyana hakan da bakinsa. Mutane da yawa a halin yanzu sun bayyana cewa da gaske ne an yi wa Musa Mai Sana'a wannan duka, domin kuwa ya ƙi bayyana fuskarsa, kawai muryarsa ya bayyana, ya ce ba za a ga damar ganin fuskarsa ba sai nan gaba idan lokaci ya zai bayyana. Wannan ce hujjar da ta sa mutane da yawa suka yi ta bayyana cewa an yi wa Musa Mai Sana'a duka, kawai dai ya ɓoye ne. A halin yanzu mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu? Muna so ka bayyana mana ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu. Mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai ka kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.